Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud. Jazibul ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi. Sirrin nan da zan zo in bada yanzu, wanda suke cikin matsi. Ban cire kaina a ciki ba, amma wanda suke cikin matsi. Mene matsi? Gobe wani zai zo ya tozarta ka. Ko kuma mijinki yana takura miki, baya zuwa gida da wuri, ko kuma yana neman mata, ko kuma ya yi miki kishiya, dare ba daɗi, rana ba daɗi, ko kuma abun da ya kamata ya baki baya bayarwa, ko kuma duk abun da yaronki, duk abun da kika ce mishi ka yi kaza zai ce ba da baran yi ba, ko kuma kina da problem, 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 problem ɗin ya yi yawa, ko kuma kai da kanka ba aiki, ka nemi aiki a ce maka to a zo bai yi ba. Bari in gaya maka sirrin da idan ka yi shi a daren nan, kafin ka je fisari za ka samu wani resulta a kai. Ban ce za ka samu abunka ba, amma Allah zai baka wani abu a ciki, kai da kanka za ka tabbatar abu kaza fa da nake nema zan samu. Ni fatoyin da nake bayarwa karantawa na yi, ban roƙa ba, kuma ban yi wasa ba. Time ɗin da kake da shi, kar ka yi wasa. Lokacin da ake zagin ka, ake ce maka rago, boka, mushirki, macuci, madamfari, shashasha, talaka, lokacin ne lokacin neman ka. Wani zai zage ka akan abun da bai san ma me yake faruwa ba. Ba a bar kowa ba fa, har mu ana zagin mu, mu mun san me yake tafiya. Su ne yara ba su sani. A yanzu haka in ka ga na fita, keke napep nake hawa, a daidaita sahu. Me yasa? Ɗan adam, duk yanda kake wani abu ka sassauta. Haka Allah yake so. Motocin biyu ne, baran ce maka 10 ko 20 ko 30 ba, biyu ne. Honda 46. Zanga-zanga zai zo ya faru. Makaniki na ya ce mun zanga-zangar nan za a iya yin komai. Ya zo ya ɗauki motoci ya tafi da su, ni ma na bari. Damuna ya sake zuwa, duka ko ina ruwa. Honda banza ne, shaf zai iya fita. 46 injin yana da matsala. Ban da mota, mashin nake hawa. Amma na ji a bakin wayansu wai ya sayar da motocin shi duka. Gidajen shi da ya fi 30 duka ya saida. To, ni na yi aiki har na samu gidaje 30 da a gine na saida. Kai baka da ko ɗaya naka. Daga nan ma ka san kai tsinanne ne, ni da kai ba ɗaya ba. Me ne zai sa ni na sayar da gida 30? Ina zan kai wannan kuɗi? Kai da kanka ka san ya fi miliyan 500 gida 30. Wanda ya kai plot, kowane gida ya kai plot uku. Ba plot biyu a gidaje na, sai dai ofis ɗina ne rabi kwata, kwatan plot. Ofis ɗina shine kwata na plot. Ni da kai ba ɗaya ba. Mu bar wannan magana, wannan maganan maƙiya ne. Kar mu kula su, kar mu ba su followers, kar mu ba su su ji daɗi. Sirrin da nake so in bada shine Sulomana gashi. Hajiya, a daren nan ki gwada, Alhaji, a daren nan ka gwada. Za ka yi ɗaya sama, ka yi biyu, ka yi biyu, Ka yi ɗaya. Idan shekaranka shekara 20 ne, ka rubuta ƙafa 20. Idan shekaranka shekara 1 ne, shekara 10 ne, ka rubuta sau 10. In shekara 5 ne, ka rubuta sau 5. In shekara 15 ne, ka rubuta. In shekara 60 ne, ka rubuta sau 60. In shekara 80 ne, ka rubuta sau 80. In shekara 70 ne, ka rubuta sau 70. Kai, adadin shekaranka za ka rubuta, ka wanke allon. Ruwan rubutun za ka tsaya ne ka riƙe a hannunka, amma an fi so ka shiga wuri mai sutura, sai ka cire kayanka. Ka ce, "Allah, kai ka halicce ni na zo tsirara. Tabbas zan koma gare ka a tsirara. Amma abu kaza fa yana kan zuciya na. Ba na so in tafi da shi lahira, Allah, ina so ka magance min abu kaza." Ka sha rubutu. In kwano ne ko ƙwarya ko wani abu, ka ƙara zuba ruwa ka wanke ka ƙara sha. Alhaji ko kuma hajiya ko kuma matashi, ka kwanta ka yi bacci. Na rantse da Allah, ba za ka iya shiga bayan gida ka yi fitsari ba, ba ka samu rizilta ba, Allah ba zai yarda ba. Wannan mun yi shi ne ya fi sau dubu. Wayansu suna kama hawainiya mai rai suna daka don kuɗi. Haka ne. Yana ba mutum dambun kuɗi, amma azaba ne, kuɗin bai zama. Kuma duk ɗan da ka haifa zai mutu. Me ka yi? Ka yi wa kanka. Duk yaron da ka haifa zai mutu. Ni gaskiya zan gaya ma, ko babba ko ƙarami. In har kana ɗaukan hawainiya kana sawa a turmi kana daka, kar ka zata kana da ɗa. Haka kawai Allah zai aiko da wani abu zai iya mutuwa. Masu sa tattabara a turmi suna daka, ba za ka mutu ba sai ka karye. In ka karye, in duk duniya sun taru a ɗaure, karayan zai ringa tashi. Wanda suke sa kaza mai rai a turmi suna daka, ba za ka mutu ba, za ka makance. Kuma a lokacin da kake time naka za ka makance, ciwon ido zai kama. Ko ina aka kai ka, idonka ba zai gani ba. Mai gida, wani abu mu sassauta kanmu, ka kula da kanka. Wani abu ba abun yi ba ne. Mai gida, akwai dinani, akwai kun fayakun, akwai Allah. Masu yin maganin ƙarfe su je su cire shashatau, su cire abubuwa su haɗa. In ka yi gumi haka yanzu, in ka goge guminka, ka shafa wa wancan mutumin, idan an sa mai wuƙa ba ta kamawa, karya ne. Karya ne ni na faɗa. Akwai abu a ƙasa. Wuƙan da ake yanka da shi, wuƙan dama sun riga sun ɓata bakin. Wuƙan ba zai iya yanka komai ba. Karyansu. Ka san maganin wuƙa? Allahu Akbar shi ne. Idan kuna cikin yaƙi, ka ce Allahu Akbar sau bakwai, bullet ba zai taɓa sami, bullet ba zai taɓa kashe ka. Allahu Akbar sau bakwai. Idan ka rubuta Allahu Akbar sau 1000, aka yi maka laya ko guru ka saka tsakiya, za ka gama aikinka na soja ko kuma aikinka na ɗan sanda. Ko kai, bullet ba zai same ka ba. Maganin ƙarfe na ba da shi fi sabilillah. Amma wanda yake gyarawa, yake ɓarna da shi wa kansa, wanda yake alheri da shi wa kansa. Mai gida, idan na zauna yanzu na ce zan ma magana, za ka ji daɗi. Bidiyoyin da na yi, bidiyo 1000 da bidiyo wani ɗaya da ɗaya ba iri ɗaya. Kowanne daban. Ban taɓa maimaita bidiyon da na yi ba. Turudili fata a tata a tajir turdi turba turjawunan guruban. Ka san me ake zubawa ciki? Gashin gelan doki ake sakawa a ciki. Mai gida, wannan bala'i ne, farin jini ne.